Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen juyayi, da muka ce daga cikin manya-manyan hanyoyi na nuna juyayi shine hanyar kuka, inda muka ce akwai bambanci tsakanin kuka da hawaye. Hawaye yana iya fitowa, amma dalilin yin hawayen nan ba kuka ba ne. Kuma hawaye yana iya fitowa ya zama dalilinsa yin kuka ne. Shi kuma kuka ɗin nan kishiyan dariya ne. Saboda haka yana ta samo asali ne saboda wasu dalilai. Daga cikin dalilan da suke sanya a yi kuka akwai kuka na tsoro, na akwai kuka na baƙin ciki. Baƙin cikin nan yakan faru sakamakon wani rabuwa da masoyi, ko kuma sakamakon rasa wani abin so, ko kuma sakamakon wato ainihin wata matsala da ta samu wani abin da kake so, wannan baƙin ciki da damuwa ya dame ka. Muka ce idan wannan kukan ya zama abin sannan naka Allah ne, idan ya zama wannan abin so ɗin manzan Allah ne, in ya zama wannan abin so ɗin iyalan manzan Allah ne, in ya zama wannan abin so ɗin bayan Allah na gargaru ne, to wannan kukan naka zai samu kima da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za mu ga cewa akwai kuka na wato nadama, ko kuma wato mutum ya rasa wani abu sai ya ringa baƙin cikin ya aka yi wannan abin ya rasa shi. Misali, idan mutum ya yi asara a kasuwa misali, ko ya yi asarar wani ɓangare na dukiyarsa, zai ji yana baƙin cikin cewa ya za a yi, wato yana jin cewa da ya san da bai yi kaza ba, da kaza bai same shi ba. Wannan abin sai ya ta damunsa, ya ta kai kawo a cikin zuciya, wannan sai ya iya sanya shi kuka. Shi ma irin wannan kukan idan mutum ya yi shi saboda wani abu na tsarkake zuciya, misali mutum yana tunani, da na kasance a duniyan nan mutumin kirki, mutumin arziki, irin su yadda annabawa suka kasance daidai iyawata, irin yadda imamai suka kasance daidai iyawata, to da ni ma na zama ɗaya daga cikin waɗanda Allah yake ganin girmansu, domin Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Rashin kasancewa ta a wannan irin yanayi sai ya bani damuwa, sai ne kuka saboda wannan rashin kasancewa ta mai wata kyakkyawar ɗabi'a. Ko kuma mutum ya tashi cewa kai, nan muka taso da ni da wane, amma shi ya je ya karatu ya zama malamin addini, ga yadda yake taimakon addini, ni ma da a ce kuwa na yi wannan karatun da yanzu ina taimakon addinin musulunci, da yanzu irin ladan da yake samu ni ma zan samu. Sai na yi kukan cewa ina ma na yi irin wannan alkhairi, kuka ne na hasra. To ko kuma wani ne yake ci da dukiyarsa saboda Allah, yake aikin addini saboda Allah, sai kake ganin cewa Allah sarki, ni ma fa da ina da dukiya irin ta wannan in taimaka, in gina makarantu, in taimaka wa addini, in taimaka wa marasa shi, da a ce ni ma na samu da na yi haka. Wannan kukan kayi shi na cewa ina ma Allah zai baka wannan dama kai ma ka taimaki iyalan Allah, ka taimaki al'umman manzon Allah. To wannan kuka ne wanda shi ma zai iya baka kima a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wani lokacin kuma kuka yana zuwa ne saboda tsoro. Da za a ji mutum ya zo kawai wani lokacin da za ka ga yanzu ka kalli yaro sai ka shuna masa wani abu sai ya kama kuka saboda mai tsoron wannan abin da yake ji. Haka nan babba shi ma da zai razana wani abu ya tsorata shi, shi ma zai iya yin kuka. Amma wannan kukan meye dalilin yi? Wani abu ne ya firgita shi, wani abu ne ya razana shi, shi ne yake kuka saboda wannan tsoron wannan abun. To idan ya zama tsoronka na Allah ne, Kana kuka ne don Allah, kana kuka ne don tsoron haɗuwarka da Allah, kana kuka ne don saɓan Allah da kai, kana kuka ne saboda ainihin yadda baka yi aikin alkhairin da kake tsammanin cewa yanzu Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka ba. To sai kai wannan kukan, to wannan kukan shi ma zai baka matsayi da daraja a wajen Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a cikin wannan riwaya cewa ma min qatratin ahabba ila Allah, ma min qatratin ahabbu ila Allah min qatratain, qatrati damin fi sabilillah wa qatrati dam'in fi sawadil layli min khashyatillah. Cewa babu wani ɗigo da ya fi soyuwa a wajen Allah fiye da ɗigo biyu. Ɗigo na farko shine ɗigon jinin da aka zub da shi fi sabilillah a cikin tafarkin Allah. Sannan ɗigon na biyu shine qatrat dam'in, ɗigon hawayen da a cikin tsakiyar dare, a cikin duhun dare ta zuba wannan ɗigon hawaye ya zuba saboda tsoron Allah. Irin wannan hawaye wanda tsoro ne, ba tsoron kura ba, ba tsoron zaki ba, a'a tsoro ne kai kana jin tsoron haɗuwarka da Allah, kana jin tsoron cewa yanzu ni wani guzuri ne wa wannan rayuwata ta yadda zan samu yardar Allah, in samu kusanci da Allah. To wannan zai baka ainihin kusanci da Allah, kuma ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai maka sakamako na alkhairi da shi. Duk da wannan fa akwai kukan ƙarya kuma. Wannan kukan ƙarya shi kuma ya zama siffa ce ta munafukai, amma a ina? Amma a ina? Akwai abin da ake ce masa attabaki. Attabaki shine mutum ana karanta musiba, ainihin zaluncin da aka yi wa manzon Allah, ko zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko zaluncin da aka yi wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ko zaluncin da aka yi wa bayin Allah, ko zaluncin da aka yi wa raunana, sai wannan abin ya zamanto cewa ya kamata zuciyarka ta karaya amma ka kasa yin kukan. To sai aka ce ka yi tabaki a al'amarin Imam Hussein, ka yi tabaki. Me ma'anar tabaki? Ka ringa yin wato nuna gashi kukan kake, kana ƙoƙarin karkatar da zuciyarka ta yi kukan, wanda da za a ganka za a ga kukan kake, wanda amma fa a aikace ita zuciyarka ba ta yi kukan ba, duk da cewa ranka a ɓace yake, duk da cewa juyayin kake, amma da gaske juyayin kake kuma so kake kai kuka. Sai aka ce ka yi tabaki, ma'ana ka yi alamar kana kuka, ko da ku hawayen bai zo ba, ko da kuwa kukan bai tunkuɗo da kansa ya zo ba. To wannan ba munafunci ba ne, amma kuma akwai a al'amarin Imam Hussein, al'amarin Ahlul Baiti, amma kuma akwai kukan munafunci. Akwai kuka buka'un nifaq. Wannan siffa ce shi kuma wannan kukan munafunci siffa ce ta munafukai. Shine aka ce buka'ul mu'mini min qalbihi. Wani hadisi kenan daga fiyayyen halitta annabin rama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal yake cewa ai shi kukan mumini daga zuciyarsa yake, wa buka'ul munafiqi min hamatihi, shi kuma kukan munafiki daga kansa da idansa ne. Kawai za ka gan shi ba da zuciya yake kukan ba. Ta yaya? Saboda wani lokacin mutum abu ya samu ɗan uwansa, jin daɗi yake a ransa, daɗi yake ji, amma kuma fa a zahiri yana nuna shi ma da shi ake kukan, yana nuna baƙin ciki, amma kuma daɗi yake ji a ransa. Wannan kukan munafunci kenan. Kai ko muƙaddara al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, muka ce ya halatta a yi tabaki. Tabaki ɗin nan kamar yaya? Zuciyar taka tana jin raɗaɗin abin da ya sami Imam Hussein alaihi salatu wassalam, amma kukan bai fito maka ba, sai kuma kai aktin a matsayin kuka kake yi. To wannan ba munafunci ba ne, ba ƙarya ba ne. Amma idan ya zamanto a zuciyar mutum yana murna, wal iyadu billahi, yana ganin cewa gwandama da aka yi wa ahalin gidan manzon Allah haka, amma saboda ana kallon sa ya gan shi cikin mutane, ce to bari in wawaitar da su ni ma su ga kaman irin su, kaman kuka nake. To wannan munafunci kenan.
Saboda haka akwai kukan da zai zo kuka ne na munafunci. Wani abu ya samu waninka, zai zamanto cewa kai jin daɗi kake yi ko kuma ma kai ka sabbaba masa wannan, amma don ka ɓatar da hankalinsa, don ka munafunce shi, ka nuna masa cewa ai kai sansa kake, sai ka nuna kuka a tare da shi. To wannan kuka ne na munafunci, wanda kuma za mu ga cewa Imamu Zainul Abidin alaihi salatu wassalam ya yi ishara ga irin waɗannan mutane masu kuka na munafunci. Allah ta'ala ya tsare mu da su. Saboda haka a nan mun ga cewa abubuwan da suke sa kuka abubuwa ne daban-daban. Tsoro yana iya sa mutum, baƙin ciki yana iya sa mutum kuka. Hakanan wato waɗannan abubuwa da suke sa kuka, idan ya zamanto cewa sun zama tushensu na Allah ne da manzon Allah da iyalan manzon Allah, to sai ya zama kukan nan abin yabo. Mutumin da ya ta'allaka duniya, zuciyarsa da duniya, ya zama shi abin duniya yake so. Ɗan asara idan ya ko kuma idan ya asara, wannan asarar ba zai iya haƙura ba saboda ya allaka zuciyarsa, ya rataye zuciyarsa da son abin duniya, sai yake kuka saboda ya rasa wani abin duniya. Wannan da ya rasa abin duniya ya kamata zai iya yin haƙuri misali. To ana abin da ake faɗa cewa kukan da yake kuka ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa mutum lada a kansa, yake ɗaukaka darajar mutum da shi, shine kukan da yake na tsoron Allah ne. Kukan da yake mutum ya tuna haɗuwarsa da Allah. Kukan da yake an yi shi ne saboda irin tunawa da abin da ya samu wato bayin Allah, sama daga annabawa, imamai da kuma bayin Allah na gari, musamman tunawa da abin da ya shafi Aba Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan kuka shine kuka wanda yake albuka'ul mamduh, kuka wanda yake abin yabo, wanda kuma Allah da manzansa suke so. Amma mafi munin kuka shine kukan da zai zama mutum ya yi shi ne saboda kuɓucewar wani abu na duniya, ko kuma rashin kaiwa ga wani abu na duniya, ko kuma rashin cimma wani buri na duniya, ya sa mutum ya ringa yin kuka. Wannan kukan to abin zargi ne. A nan za mu ƙarasa kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son irin mutanen nan waɗanda suke kuka na tsoronsa, waɗanda suke kuka don tuna al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ya Abadhar, ya kai Abadhar, man utiya min al-ilmi ma la yubkihi la haqiqun an yakuna qad utiya ilman la yanfa'uhu. Duk wanda aka bashi ilimi, duk wanda aka bashi wani abu daga ilimi, kuma wannan abin da aka bashi na ilimi la yubkihi, baya sa shi ya kuka saboda tsoron Allah, to wannan haƙiƙa an bashi ilimin da ba zai amfane shi ba kenan. Qad utiya ilman la yanfa'uhu, an bashi ilimin da zai amfane shi. Li'anna Allah na'ata al-ulama, domin Allah ya siffanta malamai. Faqala azza wa jal, Ubangiji madaukakin sarki yace, innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ai waɗanda aka bai wa ilimi min qablihi, kafin sa, idan aka karanta musu ayoyin Allah, yakhruna lil adqani sujjada, sai su faɗi su sujjada ga Allah. Wa yaquluna subhana rabbina, su ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle wa'adin alƙawarin Ubangijinmu abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil adqani yabkun, sannan sai su ta kuka, wa yaziduhum khushu'a, wannan kukan sai ya ƙara musu nutsuwa da ainihin tsoro na Allah subhanahu wata'ala. To a nan shi ne aka ce shi kuka na tsoron Allah da kuka akan addinin Allah yana tasowa ne saboda ilimi, saboda masaniya.
Ba bisa jahilci ba. Idan ya zamanto mutum ya tarbiyyantar da kansa da san Allah, da san manzan Allah, da san iyalan manzan Allah, to wannan al'amarin daga ya tuna irin zalunci da mazlumiya da aka yi wa Ahlul Baiti, sai kukan nan ya zo masa. Don haka wannan kuka ne na ilimi. Amma kuka na kuɓucewar abin duniya, ita duniyan nan hudusun fana'un, ka samu abin a duniya ka bar shi a duniya, komai abin da ka samu a duniya haka za ka tsakura abin da ka tsakura, ka mutu da kai da wanda bai taɓa ko riƙe ko sisi ba, haka za a saka ku a cikin kabari. Wannan dukiyar ta duniya ba za ta amfane ka da komai ba. To wannan kuka don kuɓucewar abin duniya, to wani abu ne wanda yake ba abu ne wanda yake ana kwaɗaitarwa da a yi shi ba. Duk da cewa ainihin tana iya wa mutum abin ya zo masa sai ya ji cewa kukan ya zo masa, amma muƙaddimar kukan shi ya samar da ita tun farko, ya ta'allaka zuciyar tasa da abin duniya, bai ƙoƙarin ya samu tawakkali ga Allah tun farko ba, ta yadda wannan abin ko me shi ba zai dame shi ba, ba zai kuma ɗaga masa hankali ba. Saboda haka a nan idan muka zo muka fahimci wannan bayani, ko a nan ta tabbata kenan cewa shi kuka ɗin nan akwai kuka wanda ake sansa mamduh, akwai kuka mazmum. Akwai kukan da yake mamduh ne, abin yabo ne. Wannan abin yabo din shine zai zamanto cewa tana iya wa a nan kukan nan ya zama maka cewa ai mustahabbi ne mai ƙarfi, ya zamanto cewa ma kana yin wannan kuka ɗin, musamman ta janibin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka na cewa yanzu kai za ka yi biyayya gare shi, za ka so annabi, za ka so iyalan gidansa, kuma idan wani abu ya same su zai zamanto cewa ya bakanta maka, ya tayan maka da hankali. Wannan kukan naka a cikin addini yana da ainihin kima, yana da daraja. Sannan wata abu da nake so ne ishara a kansa a nan shine, shi fa kuka da muke gani ba wai kawai yana da amfani ne ta ɓangaren kayi kuka ba. A'a, in muka ɗauko abubuwan da imamai na Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam suka koyar da mu, musamman ta hanyar raya juyayi, za mu ga cewa abubuwa ne waɗanda suke da amfani gare mu duniya da lahira. Shi isa tun farko muka yi nuni ga ƙa'ida cewa da abin da zai zama ya saba da addini da koyarwar musulunci kuma ka ce da shi za ka nuna juyayi, to wannan ba shi da amfani. Don haka daga cikin abin da yake ya saba da koyarwar musulunci, abin nan ya zama kawai shi wannan abin cutarwa ma yake yi, ba wai ya zamanto cewa ya amfanar ba. To wannan duk abin da zai zama ya cutar ba za a zo a yi amfani da hanyar nan ta hanyar yin juyayi ba. Wannan kuka da muke faɗa, masana sun faɗa a ruwayoyi daban-daban, mun gani cewa kamar yadda za mu ishara ga wasu cewa shi yin kukan nan baya ga lada da ake samu in an yi shi saboda Allah, in an yi shi saboda bayan Allah na gargaru, in an yi shi don tunawa da mazlumiya ta bayan Allah, musamman Aba Abdullahi Hussein, za mu ga baya ga ladan da ake samu, sannan kuma yana da wata fa'ida a duniya. Daga cikin fa'idojinsa suke cewa ai shi kuka yana ba wa mutum ainihin ya samu nutsuwa. Misali, in wani abin baƙin ciki ya turnike mutum, akwai baƙin cikin da mutum zai samu mutum sai mutum ya kasa yin ma kukan. To wannan abin baƙin cikin da zai samu mutum ya turnike shi ya kama kuka yana iya haifar masa da wasu matsaloli. Amma idan mutum ya iya samu ya yi kukan, sai kuma wannan kukan da ya yi sai ya samu lafiya, sai zuciyarsa ta samu nutsuwa, saboda ya fitar da wani raɗaɗi da yake cikin zuciyarsa. Saboda ana nuna min cewa lokaci ya yi, za mu dakata a nan, a biyo mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.